ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Baya ka yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu rayuwa da lafiya, ya kaddare mu da haɗuwa da 'yan uwa masu albarka a wannan gari na Yola, a wannan cibiya ta Agga wadda mazaunin ke a garin Yola, don gabatar da wa'azoza ko muhadarori waɗanda za su rayu zukatan masu yi da kuma masu saurare. Yawa musulmi, babban jigonmu, mahaifinmu, jagora gare mu, Prof Mansur Ibrahim MNI, ya gabatar da karatu kuma ya kwashe komai, bai rage wani abu da za a iya tsokaci a kansa ba, kamar yadda babban malaminmu shi ma Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya faɗi haka, kuma ya zo ya ƙara kwashewa shi ma. Da haka wani abu ne mai wahalan gaske, yan musulmi, a matsayina na ƙaramin almajiri in zo in yi magana a kan abin da suka yi magana a kansa, tare da kuma ciro da wasu abubuwa waɗanda kila ake buƙatar a saurara yanzu. Abu ne mai nauyi ƙwarai da gaske. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa wannan abin da suka yi da wannan karatu da suka yi mana, ya sanya musu a cikin mizaninsu na aikin alkhairi. Abin da zai fito daga cikin bakina na kalmomi guda biyu, Allah ke muna muwafaka ya samu dace da abin da yake daidai. Ya wa musulmi, wannan maudu'i da malam ya ɗauka yau ya yi mana magana a kansa, wallahi al'azim maudu'i ne wanda baya buƙatar zama guda ɗaya. Maudu'i ne wanda yake buƙatar zama a karrara shi, a kunkuma shi da yawa, ba don komai ba saboda abin da ke faruwa a wannan lokaci namu na bayyaran fitintunu da kuma wasu bidi'u da bayyanar al'amura waɗanda suke ruguza addini, suke rusa alƙur'ani, suke rusa sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya wa musulmi, malam na biyu da ya magana a kai ya yi magana a kan istiƙama. Wannan godabe da muke a kai, kamar yadda malam ya faɗa mana, ya ishe ka jin cewa wani abu ne wanda baka da wadatuwa gare shi, cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: inna hadha siratun alayya mustaqim, inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin, wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in, laha sab'atu abwab, likulli babin minhum juz'un maqsum. A suratul Hijri Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani cewa wannan godabe, wannan tafarki da aka yi mana karatu a kai, wani nauyi ne a kanmu na mu yi bayaninsa. Siratun alayya mustaqim, ko kuma in hadha siratun alayya mustaqim, sai mu ɗauki wannan ala bi ma'ana ila, in hadha siratun ilayya mustaqim, lalle wannan godabe ne wanda ke sadar da bawa zuwa gare ni, kamar yadda malam ya gaya mana. Abu na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da Alƙur'ani. Abu ne sananne cewa Allah maɗaukin sarki baya rantsuwa haka kawai ba ma'ana. Abu ne wanda kowa ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya rantsuwa da abin da yake mara daraja, mara kima a gurinsa. Haka kuma duk abin da Allah ya yi wa rantsuwa zai tabbatar da wani abu ne muhimmi wa al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ce: Yasin wal qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Allah ta'ala ya yi rantsuwa da Alƙur'ani wanda ke cike da hikima, ƙur'anin da aka inganta shi, ƙur'anin da aka ƙayata shi.
Qur'anin da la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Allah ta'ala ke bayanin cewa Qur'ani ya inganta shi, Qur'ani babu ƙarya a cikinsa, Qur'ani ba wani abu da aka ɗora a cikinsa wanda babu kamala a cikinsa. Allah sai ya rantsuwa da shi, ya ce innaka laminal mursalin, lalle kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana cikin manzanni ala siratin mustaqim, ay alladhina ursilu ala tariqatin salima, manzannin da aka turo su ala tariqatin mustaqima, manzannin da aka turo su akan hanya, akan godabe wanda yake babu karkace a cikinsa, godabe wanda babu karkata a cikinsa, godabin da zai sada ka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya wa musulmi, wallahi wanda ina faɗa muku sirri na ne. Kamar sati guda da ya wuce ina kan hanyar tafiya daga Sokoto zuwa Kano. Malam sun shirya wata muhadara da suka yi a masallacin Usman Ibn Affan akan matsayin malaman Kano dangane da wani jabbari da yake cin mutuncin Alƙur'ani, yake cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina bibiyar karatun a mota na kunna ina saurare. Kawai abin da ya zo kaina, wai yau ta kai mu yanzu za a yi zama da wani, wani kuma wai zaman da za a yi da shi ba za a tattauna akan hukuncin hukuncen addinin musulunci ba ne, ba za a yi muƙabala da shi ba ne akan alwala ko sallah ko azumi ko kaza. Wai zama za a yi da shi akan mutuncin manzon Allah, wai zama za a yi da shi ya jingina mu annabi wani abu na fasikanci, sai an yi brainwashing nashi an nuna mai ba haka ba ne. Sadiqa Rasulullah, manzo Allah yayi gaskiya da ya ce man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, duk wanda ya rayu a cikin ku zai ga saɓani mai tarin yawa. Wani saɓani ya kai yau kunnin kai dinga jiyo ma cewa ana jingina ma annabi wani zancen da ko da kai aka jingina ma an kai koli wurin cin mutuncinka. Abin da bai koyuwa da hankali, abin da bai koyuwa da tunani, wanda ko da a matsayinka na almajiri yau a jingina ma wani abu, kai ɗin nan na wannan lokacin namu, kai ɗin nan na wannan zamanin namu, a jingina ma wannan abun, babu shakka an kai koli wurin cin mutuncinka, wurin keta alfarmarka. Amma yau sai gashi mun waye gari wai ana tattaunawa ko za a tattauna da wani ya jingina wani abu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai na zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jingina wani abu wai na fasikanci wai ga manzon Allah, wai ina ya gani? Wai a Bukhari ya gani, wai a Muslim ya gani, wai a cikin Sunan Abi Dawud ya gani. Kaga wannan lokacin da muke rayuwa irin wannan rayuwa, babu ran da mutane ya kamata su san wannan tafarki, wannan godabe kamar wannan zamanin namu ya uwa musulmi. Yana jingina ma abin da bai kamata ba ga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ya samu a cikin Sahih Bukhari. Ya koyi wa musulmi, littafin da za su ruwaito mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wurin mubayi'a da yake da mutane, idan mace ta zo, manzo sallallahu alaihi wasallam baya mubayi'a ta hanyar taɓa hannun mace. Sun ruwaito mana wannan hadisi, ku ji da kyau ya ku bayin Allah. Akwai shi a cikin Aljami'u Tirmidhi, akwai shi a cikin Sunan na Abi Dawuda. Sun ruwaito mana wannan hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin mubayi'a da yake wa mata bai taɓa taɓa hannun macen da ba tashi ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ɗayan wurin kuma sai ya ɗauko hadisin da ke nuna tawadu'u da ƙanƙan da kan manzon Allah da yadda ke daidaice rayuwarsa da sauran mutane, kuma sai ya ɗauko abin da yake so na sharri ya ɗora. Mu auna a matsayin mu na masu hankali ya ku bayin Allah. Hadisin da nake so ne magana a kai shine hadisin da ke cewa wata ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gitta buƙata ga manzon Allah. Sai ce ki je ki jira ni a ko ina kike so ki jira ni a cikin hanyoyin Madina, zan zo har sai na biya buƙatar ki. Tsakaninmu da Allah, ya ku bayin Allah, wannan hadisi saƙonsa yana da mummunan saƙo wanda ake so a jingina wa manzon Allah, wanda rawaito mana wancan hadisin cewa annabi baya taɓa hannun mace, shine za a jingina mu cewa ya rawaito hadisin da manzon Allah ke nuna yayi wani abu da yake mara kyau. Kuna fahimta kuwa?
Wanda ya rawaito hadisin da annabi bai taɓa hannun mace shine zai bankara mana wannan hadisin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata wani abu wanda bai dace ba. Ya ku bayin Allah, wannan lokaci da muke cikinsa lokaci ne da ya kamata mu san abin da muke a kansa na wannan godabe, na wannan tafarki. Abu ne wanda yake da wahala ƙwarai da gaske wannan istiqama da malam ya faɗa. Ba abu ne wanda ni da na ga dama ba zan samu tsayuwa akan wannan godabe ne ta addinin Allah koyaushe. Abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala zai wa bawa tawfiki, zai ba shi dace na zama akan godabin na yi addinin Allah ya gari a kansa. Ba abu ne wanda ni zan zaɓa wa kaina ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli shaytanir rajim fa aina tadhhabun in huwa illa dhikrun lil alamin liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Bayan Allah yayi bayanin alkiyama a cikin wannan sura, suratul Takwir, yayi bayanin alkiyama dalla dalla. Daga ƙarshen sura sai ya rufe wannan sura da bayanin mafi alkhairin halittun Allah gaba ɗayansu, shine mala'ika Jibril da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ya tabbatar mana da wani abu. Ƙarshe yake ce mana fa aina tadhhabun in huwa illa dhikrun lil alamin. Ina za ku je? Me za ka kama wanda ba alqur'ani ba? Me za ka rayu da shi wanda ba sunnar Manzon Allah ba? Fa aina tadhhabun in huwa illa dhikrun lil alamin. Kawai shi ambaton Allah ne, ambato ne daga wurin ubangijin talikai. Liman sha'a minkum an yastaqim, wanda ya so a cikin ku ya samu istiqama, ya tsaya akan addinin Allah. Sai ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba ganin damar ku ba ne, ba son ku ba ne da tsayuwa akan addinin Allah, ganin damar Ubangiji ne subhanahu wata'ala. Allah ka ba mu istiqama. Haka kuma ya kara cewa walau nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu as-sirata fa anna yubsirun. Ka ji wannan magana, walau nasha, da mun so, da mun ga dama, latamasna ala a'yunihim, Allah ce da mun shafe wannan ganin nasu, da an shafe idanunsu zan ba sa ganin komai, an tafi da wannan ganin nasu. Fastabaqu sirat, sannan kuma sai su tsere da rigato akan godabe. Sai Allah ya ce fa anna yubsirun, ta ya za su ga godaben bi bayan an shafe ganin su? A zahirin wannan aya kamar tana magana abin da yake hissi ne, amma haƙiƙanin ma'ana take nunawa. Idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya riƙe zuciyar bawa ya zan ba ta hankalto alkhairi, idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya riƙe ganin bawa ya zama baya ganin alkhairi, ya riƙe jin bawa ya zama baya sauraren alkhairi, ta zai ga hanyar gaskiya? Wanda Allah ke cewa inna sharrad dawabi inda Allah summul bukmul ladina la yaqilun walau alima Allah fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun summun bukmun umyun fahum la yarji'un wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a summun bukmun umyun fahum la yaqilun am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw yaqilun in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allah ya'tikum bih unzur kayfa nusarrifu al-ayati thumma hum yasdifun. Waɗannan ayoyi na Alƙur'ani suna gwada mana cewa idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya riƙe jin bawa, ya riƙe ganin bawa, babu inda za a yi gaskiya. Allah ya ce inna sharrad dawabi inda Allah summul bukumul ladina la yaqilun. Haƙiƙa mafi sharrin halittun Allah a bayan ƙasa, mafi sharrin halittun Allah a bayan ƙasa su ne summul bukumul ladina la yaqilun, waɗanda suke kurame, waɗanda suke bebaye akan gaskiya, ba su da hankali kuma akan abin da za su iya hankaltuwa na gaskiya. Yayan wa musulmi, wannan dai ba sai na cika mu da dogon zance ba, malamai sun riga sun yi karatu, sun gama karatu, kuma abin da muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dace, ya ba mu istiqama, ya ɗora mu akan wannan godabe, ya mana albarka, ya ba mu rayuwa mai albarka, ya bar mu akan hanyar Alƙur'ani da hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina mai cewa wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.